وعن ثابت بن ضحاك رضي الله عنه, an karbo daga Thabit dan Dahhak, قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من حلف بملة سوى الإسلام كاذبا فهو كما قال. Wanda duk yayi rantsuwa da wata addini saɓanin musulunci kuma ƙarya yake. Kamar me? Mutum yana iya cewa wallahi abun nan in ba haka ba ne ya mutu kafiri, ko ya ce wallahi abun nan in ba haka ba ne ya mutu kirista, ko ya mutu ba yahudi. Aka ce in mutum ya rantsuwa da wannan aƙidan kuma ƙarya yake akan wannan maganan, to ya zama wannan abin da ya faɗi. In kafiri ya ce ya zama, in ba yahudi ya ce ya zama, in kirista ya ce ya zama, tunda ai ƙarya ya. To kuma ma koma da gaske mutum yake, me yasa mutum zai jawo ma kan shi jafa'i? Mutum kawai ya zo ya ce wai kaza in ba haka ba ne Allah ya tsine mai, ko ya ce shi in abun nan ba haka ba ne Allah ya sa ya hana mai aljanna, ya sa shi wuta. Mutane na yin wannan wawancin. Me yayi zafi har da zaka je nemo ma kanka wannan jafa'in masifa? Iyakar kafa da mutum yau magana biyu: ka ce abun nan ba haka ba ne, ya ce haka ne. Ka ce ba haka ba ne, ya ce haka ne. Kai, abun nan ba haka ba ne, ya ce haka ne. Ka ce wallahi abun nan haka yake, ya ce ba haka ba ne. Daga nan kun gama magana. In ka ƙara wata magana, kai ma ka ma saba ma Allah. In ko tun dama ka ma san in ka ce mai ko wallahi ba zai yadda ba, kan ma ka rantse, ka ce to shikenan, abban magana kawai. Ka ce haka ne, ya ce ba haka ba ne. Ka ce haka ne, ya ce ba haka ba ne, sai ka ce shikenan, abban magana. Domin mun karanta nan Allah, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce an amince ma mutum a wani dausayi na aljanna ga mutumin da ya bar gardama ko yana da gaskiya. Ana jayayya kawai ka ce haka ne, ya ce ba haka ba ne, haka ne, ka ce shikenan, a bata haka, shikenan, a magana. Me za ka samu to har da mutum zai ce in ba haka ba ne Allah ya tsine mai, ko in ba haka ba ne Allah ya sa shi a wuta, ko Allah ya hana shi aljanna? La haula wala quwwata illa billah. Wallahi rashin sanin aljanna ne da rashin sanin wuta yake kawo haka. Menene a duniya? Wasu fa kayan su ne. Ku duba Ali bin Abi Talib, an gaya mana nan wannan sulken shi ne fa wani bai Yahudi ya tsinta, ya zo ya ce sulke na ne. Aka ce a tafi shari'a, aka je shari'a, sulke na ne, to kawo shaida. Ba kawo shaida ba. Aka ce to rantse, ya ce wa zai rantse ba saboda wani abu na duniya. Aka ce tafiyar ka da abin ka ba Yahudi, tun da kai kana da shaida abin nan. Aka ce shi in an ce a rantse ma ai zai rantse ko bai da gaskiya ba. Ba Yahudi shi ba jin tsoron Allah ke ba, zai rantse. Aka ce tafi da sulke. Sulke da ba Yahude da ya ga an yi wannan shari'a ta adalci sai ya ce gaskiya wannan addini na ku gaskiya ne, a ce a zo gaban khalifa, ni ba musulmi ba, wannan musulmi, kuma ai shari'a ai man gaskiya, ya nuna addinin nan na adalci ne. Sai ya ce ya musulunta. Wannan sulke ya ce gaskiya na Aliyu ne, tsinta yi, ga abin shi ma na bashi tun da an man adalci. Su kuma don ku gane bayan Allah ne, da ya ce ya da mai da shi, sai ya ce ai ni na ma ban ma sulken har na baka raƙumi guda ma ka hau ka tafi garin ku saboda musuluncin da kai kuma na ban ma shi saboda Allah, kuma ga raƙumi ma ka hada da kyauta ka tafi gida, ka tafi da sulke da kuma abu na baka tun da ka musulunta. Ka kalli adalcin musulunci. Amma yanzu auna, mun yi magana wani daga cikin magabata fa zuwa ya yi fa yana bin bashi, ya tafi gidan mai wanda yake bi bashi, sai ya taka najasa. Shi kuma ba Yahude ne. Da ya taka najasa kawai sai ta irin ya kakkaɓe ta jikin takalmi, sai ya rufa ta jikin bangon